Kiran shi. Sanusi!
Na'am hajiya.
Zo nan, zo nan.
Na'am.
Matso. Kai me yasa ba ka ji ne? Wanke wanken ma kana katon namiji da kai a ce baka iya ba?
Wallahi ni na iya bakin ƙoƙari na ne, akwai wanda bai fita ba ne a cikin hajiya.
So nake ka ɗauki tsumman nan ka goge min one by one kwanukokin nan. Katon banza, katon wofi, baka iya wanke wanke wanken ma kaɗai na bar maka, wai shi ba baka iya ba.
A yi haƙuri, wallahi tallahi duk ɗauka na na wanke ya fita sosai, ban yi tunanin bai fita ba, dan girman Allah ki haƙuri, kin san da rai ya ɓaci gwara mulkin ba har ya dawo farko wallahi.
To bai wanku ba.
Mhm, to.
Ka wanke su ɗaɗɗaya, ka goggoge su ɗaɗɗaya.
Ba sai an sake wankewan ba?
Ba sai an ƙara wankewa ba, gogewa na ce.
To hajiya.
Kana ji na?
Eh.
Wallahi kafin in shiga in fito, kar in zo in samu kwanukan nan a haka.
Ba matsala hajiya.
Wallahi tallahi kuma ina jiran ka ka gama yanzu, ina ciki.
Insha Allah.
Kar ka gama. Ka zauna kana tsumma. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a, yaya?
Na'am.
Yau kuma da kanka kake gwaje-gwajen kwanuka?
Ni nake goge in kwanuka, ina ruwanki? Me ya kawo ki gidan nan? Ba na ce muku ku sake zuwa min gida ba? Ina zaune da matata lafiya, sai kun zo kun kawo min wani gutsuri tsoma.
Wai wa nake ji ne?
Kanwata ce ta zo kuma yanzu zan kore ta.
To ba matsala.
Mhm. Me yake wannan wani ba? Me ya kawo ki?
Yaya, a ce ni da gidanka wai ni ba zan dinga zuwa ba kullum, sai a ce an raba ni da kai?
Dole ne zumuncin?
Wallahi sai na zo.
Dole ne zumuncin? Ba na ce ni zan dinga zuwa ina gaishe ku ba? Ko shi kan ba na zo, me zai kawo gidana? Ina kwanci hankali ni da matata, za ki zo ki raba mu.
A'a wallahi ni kan sai na dinga zuwa, a ce da gidanka ba zan zo ba.
To in kin zo, oke, so ki haifar mun da wani masifa da bala'in ko?
Wai me kuke faɗa ne?
So nake in kore ta, wa'azi nake mai, ta zo figi figi da wani gyale, wani kamasa kamasa da ita, ba ta da kunya. Ko ki gidan wani bala'i ko ba ki da wace gida, wallahi wallahi sai na ba ki da matsala ko ba ki da
Ni na zama, kai ma ka zama, duk wani mai kuɗi ko kuma tallaka, duk wani malami ko kuma jahili, duk wani sarki.
Wai har yanzu baka gama ba?
Ina kan ƙoƙarin gamawa ne, ina bin su daki daki ɗaya bayan ɗaya ne saboda ban so a samu matsalar Allah hajiya.
Wallahi to ka gama su da sauri, yunwa nake ji. Kuma baka wanke bayi ba, baka gyara gado ba. Kar ka manta na ƙara tuna maka saboda kai ban san kanka in an gaya maka magana kamar gogewa yake yi ba.
To hajiya an gama, dan Allah ki haƙuri da ranki ya ɓaci. Na rantsi da Allah ba duk bala'in da za a yi. Dan girman Allah ki kwantar da hankali kin ji.
Yalla ka daina jikinka ya daina wani kyarma, ka gama abu ka min abu a cikin nutsuwa da Allah.
To.
In samu ₦3,000 a cikin aljihun ka Sunusi. Ya kake so na yi da kai ne ka?
Hajiya, wannan ba kuɗi na ba ne wallahi.
To uban waye baka kuɗi a jiya?
Eh?
Uban waye baka kuɗin nan?
Kuɗin Jamilu mai adaidaita sahu ne wallahi. Wai zai kai balance ne kuma baya tara kuɗin, shine fa ba 3,000, gobe zai cika 4,000 sai a je a kai balance.
Kuɗin Jamilu mai adaidaita sahu.
Hajiya wallahi ƙarya nake, sai in kira shi sai a tambaye shi, wallahi kuɗin shi ne.
Kuɗin Jamilu mai adaidaita To Jamilu mai adaidaita sahu ya ci kutumar ubansa.
Eh, wallahi kuɗin shi ne. Dan uban shi ba.
Wallahi tallahi ko kuɗin wane ne, wallahi yau sai mun kashe ta.
To hajiya da kika ce haka za a yi.
Wannan 15 ne. Ka siyo min tsire da shi.
Tsire mai kuli ko mara kuli?
Ka taɓa kallo na ci tsire mara kuli?
A'a.
To kai me yasa da kiki ne kullum sai na gaya maka magana ba ka ganewa?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Wannan kuma 15 ɗin shi ne. Ka siyo min Hollandia mai mugun sanyi in sha zuciya na saboda ya ƙara yin sanyi.
To ba matsala. Amma gobe za a dan banan dan fitar da yi sana'a saboda in samu 3,000 shin haɗa da ko.
Aikin gidan kuma wa zai ma?
Eh, kuma haka ne.
Ka samu kai kan kullum da kiki ne, aikin gidan wa zai ba? Kana so ni in tashi daga binci in zo maka aiki?
A'a.
Lahi minti 5. Bari ma dai in tofa yawun kafin ya bushe yawun nan. Idan baka dawo ba.
Akwai nisa fa, yana je bakin
Idan baka dawo ba kuma da ƙafa za ka je.
To.
Wuce Allah. Mutumin banza, mutumin wofi. Yanzu zai zo ya same ni a gidan nan. Ni zai shanya.
Salamu alaikum. Hajiya. Gashi nan. Sai da ya gasa ne nama. Wallahi tallahi shi yasa. Na dai sako na ƙara biyu.
Turin uwancan. Sanusi, san da nama ya sanyi ka kawo min, ka san ban san nama mai sanyi.
Ke kika ce minti 5 ya fara gasawa, ni sai na ce ya zuge shi haka, shi yasa kuma gudu ne ba ga sai zuba nake ba.
Wallahi naman nan yayi sanyi, Sanusi. Wallahi ba zan ci ba, sai dai ka je ka nemo ka mayar mishi, ka an so min kuɗi na, ko ka je ka mayar mishi ya ɗumama min. Wallahi Sanusi, ba zan ci shi ba. Naman nan yayi sanyi. Idan yau baka mai da naman nan ba, Sanusi, za ka kwana a ƙofan gate.
To Hajiya, da kika ce haka za a yi.
To mai da shi. Mayar.
To.
Ba za ka wuce ba.
Na zama, kai ma ka zama, duk wani mai kuɗi ko kuma tallaka, duk wani malami ko
An ɗumama.
Allah ya taimake ka, wannan da zafi.
Alhamdulillah. Hajiya, to da Allah ko yanka biyu ne a ɗan san mun.
Kai, ina magana kana magana? Wallahi ko yanka ɗaya ba za ka ci ba saboda ka ɓata min lokaci.
To Hajiya.
Yauwa, bari an gaya maka. Bambun nan ka je ka cika ta da ruwa.
Hajiya, ba su kawo ruwan famfon ba ai.
Oh, maƙwabta za ka je ka riƙa jirowa. Kuma bayin nan ma ka je ka ƙara wanke ta saboda ɗazun na yi kashi ma ban yi flushing ba.
To Hajiya, in ce kike a riƙe kashin ma ka a bashe wuce zai yi.
A'a, kun san harkan ƙazanta. Ruwa za ka ɗebo ka yi min flushing.
Yanzu ina bokitin yake?
Bari in je in ɗauko maka.
A yi haƙuri Hajiya.
Mata sun hango ni da ke suna nuna ne, wai na zama, to in na zama, saurayinki ya zama, yayanki ya zama, kaninki ya zama.